Idan na ji mutum ma yana cewa a dakatar da sana'ar a wannan da muke yi jari bola, duk da yake ba ma so mu dinga cewa jari bola kamar ma wani ci baya ne, recycling business ɗin nan, to gaskiya sai na ga kaman ya jahilci sana'a. Ba wai ina nufin jahili ba ne, a'a, ya jahilci sana'ar ko kuma ba shi da ilimi akan sana'ar. Ka haɗa mutane da a cikinmu da kusan mu muke juya tattalin arzikin ƙasar, da mu muke samarwa da kamfaninnika nan, ka zo ka ce wai a rufe wai sana'ar da mutane dubun dubata suke cin abinci a kai. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata mutanen gari su nemi ilimin sana'a tukunna kafin su dinga irin waɗannan maganganu. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maƙasudin kafa wannan kwamitin namu, wato ta karta kwana task force, mun kafa ne domin yaƙi da ɓata gari. Akwai zarge-zarge da yawa da muke samu na wasu ɓata gari suna ɓata kayayyakin al'umma da na gwamnati, suna sace-sace. Shine to muma muka yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu yaƙi waɗannan ɓata garin da suke shiga rigar mu, suke rigar sana'ar mu, suke ɓata mana suna. Wannan shine dalilin kafa wannan kwamitin karta kwana.
Yaya aikin kwamitin yake kasancewa?
Wato shi aikin kwamitin a ciki wanda muka fara kafa first batch ɗin nan mutum 200 ne. Akwai guda 100 masu uniform, akwai kuma guda 100 kaman a jami'an tsaro na ciki kenan. Wannan suna zagawa kasuwanni haka, suna kula da kaiwa da komowar kayayyaki. Sannan jami'an mu na sirri kuma suna bibiyan inda aka yi vandalization ko kuma aka shigo da kaya na masu laifi a su kama. Haka suke wannan aikin. Sannan kuma muna patrol musamman da sassafe haka ko da asuba, wani lokacin da daddare, domin lura da inda za a shiga kewayen kasuwan mu ko da wani zai shigo da wani kaya da aka ɓata.
Idan wataƙila jama'a suka ga wani abu da ba su gamsu da shi ba game da harka ta 'yan gwangwan, ta yaya za su tuntuɓi wannan kwamiti?
Eh, akwai ofishinmu yana nan kwanar Freedom a Ɗantata Plaza. A nan ofis ɗinmu yake. Kuma mutane da yawa za su iya kaiwa duk wata kasuwa, akwai ƙungiyar mu ta Naswadin, za su iya kai wannan ƙorafin.
Akan samu waɗanda wataƙila ba suke yin sana'ar ba tare da rajista ta ƙungiya ba, ya kuke da waɗannan?
Yanzu muna cikin yin rijista, muna ƙoƙarin a zo a yi rijista saboda ƙoƙarinmu na tantance mutane. Muna kan rijista. To zuwa gaba ma akwai lokacin da idan baka da rijistar ma ba za mu baka dama ka ci gaba da wannan sana'a.
Akwai zanga-zanga da aka yi a farkon watan Agusta da ya gabata, kuma an ga yadda aka samu ɓarna a nan jihar Kano. Wasu sun ta zargin cewa wai mutanen ku sun dinga siyan waɗannan kayayyaki. Me kuka yi a lokacin?
Ai bana ji akwai mutanen da suka ba da gudunmawa a wajen kare kayayyakin gwamnati ko kuma na hana wannan zanga-zangar kamar mutanen mu 'yan gwangwan. Kai ma shaida ne, kusan mu ne muka biya kuɗaɗe a gidajen duk wani gidan kusan gidan rediyo a jihar Kano. Tun kafin a fara zanga-zangar muka hana siyan waɗannan kayayyakin. Sannan muka sa mutanen mu suka dinga patrol, wanda kusan har hukumomin tsaro sun yi commending ɗinmu cewa mun ba ma siyan kaya, mun hana siyan kaya a Kano, a tsaurara tsaro a Katsina da Jigawa, kar a shiga da sunan wannan. Ai kusan in ce mu ya kamata ma a yabawa saboda mun hana siyan wannan kayan. Wannan dalilin ya sa ma ya taƙaita wannan ɓarna. Wannan duk mutane kowa ya san wannan abun, mu muka hana siyan waɗannan kaya.
Wasu mutanen na yi muku gani-gani da wasu ke cewa wai sana'ar ku taka rawa wajen gurɓata matasa. Har ma an samu wasu na kiraye-kirayen cewa wai me zai hana gwamnati ta dakatar da sana'ar baki ɗaya.
Wannan ai ba mutane, idan na ji mutum ma yana cewa a dakatar da sana'ar wannan da muke yi jari bola, duk da yake ba ma so mu dinga cewa jari bola kamar ma wani ci baya ne, recycling business ɗin nan, to gaskiya sai na ga kaman ya jahilci sana'a. Ba wai ina nufin jahili ba ne, a'a, ya jahilci sana'ar ko kuma ba shi da ilimi akan sana'a. Sana'ar da ita take riƙe da tattalin arzikin ƙasar, kusan wannan sana'a ta jari bola Ita take samarwa da duk wani raw material, kayan da kamfaninnika, sama da kashi 70 na kamfaninnikan Najeriya mu muke samar da kayayyakin da ake sarrafawa, tun kama abin daga kamfanin rodi, kamfanin da ake zinc, kwanon cin abinci, robar shan ruwa, buta, ledar fiya wata, ledar ruwan kwalba da lemukan nan, duk mu muke samar da waɗannan kayan da ake recycling. Idan ka ce a dakatar da wannan sana'a, kamfaninnikan nan duk rufewa za su yi kenan. Idan kamfaninnikan nan suka rufe, ai ina ganin kamar ka karya tattalin arzikin ƙasar kenan. Daga nan kuma sai a dinga shigo da kayayyakin nan daga waje. In kuma aka ce zaka shigo da kayayyakin nan daga waje, ai ina ganin kaman ka ce ma dala ta zama 5,000 kenan ko 10,000, saboda demand ɗin dalan ma ai za ta yi yawa. Yanzu ina ma za ka iya shigo da waɗannan kayayyakin in ka rufe a sana'ar jari bola? Ka dakatar ma da matasa dubun miliyoyin matasa da muka ba aiki, ko gwamnati bata ba da aikin yi kamar yadda muka bayar da aikin yi ba. Waɗannan abubuwa da wannan nake so na ja hankalin malamai. Sai ka ga malami ya tashi, a shi da ya kamata a ce ya yi amfani da in baka sani ba ka tambayi ma'abota abun, amma sai ga malami ya tashi kai tsaye ba shi da ilimin abun, saboda an taɓa ma ko tukunya ko wani cokali, sai ka ji ya ce wai a rufe sana'ar jari bola. Sai na ga kaman ba a amfani da ilimi a wajen cewa ka rufe jari bola. Haka ake da kawai an yi wata, babu sana'ar da babu ɓata gari a ciki, kuma bana ji akwai waƴanda suke ƙoƙarin yaƙar ɓata gari kamar mu waɗannan masu sana'ar jari bola, wato recycling business. Mu ne fa muka kafa task force, muka zuba motoci a kan hanya wayanda su dinga kama wannan ɓata garin. Ka taɓa ji wani ya kira ya ce a tsayar da sana'ar waya? Mutane da ake saka suke sa bindiga, a sa makami a kashe mutum, a ƙwaci waya a wajen shi da rana tsaka. In ka je kasuwannin waya zaka ga ana harkar jagwal. Wa ya taɓa cewa hana sai da waya? So nawa ana sa bindiga a karɓi mota a hannun mutum? Ka taɓa ji an ce a daina siyar da waya, a daina siyar da mota, a daina sana'ar mota? Ai gyara ake kawowa a wannan abun. Ko masu harkar ƙwayoyi a nan wajen, motoci nawa ake saukewa na sholisho da kayan shaye-shaye? An taɓa cewa a hana sai da magani? Ai wannan ina ganin ba hikima ba ce malami ka fito ka ce wai wani saboda an satan maka murfin tukunya ka ce wai wani a hana sana'a da dubun dubatan. Ai wannan kiran ma da mutane suke a hana wannan, ita gwamnati ai tana da hankali. In ta hana, za ta yi da dubun dubatan mutanen da suke cin abinci a wannan harka. Ma Nasiru El-Rufai ai an taɓa rubuta mashi cewa zai hana a Kaduna. Jami'an tsaron farin kaya suka kira shi suka ce ai in ka sake ka rufe wannan sana'ar ta jari bola, to crime ɗin da kake gani yanzu, to wallahi sai ya lullunka shi. Abinda za ka yi kawai regulating ɗinsa za ka yi. Akwai jihohin da suka rufe. Maiduguri da suka rufe, ka je ka tambayi tattalin arzikin Maiduguri. Suna da wata sana'ar da ta fi ta jari bola ce? Dama kifi ne da dabbobi. Yau kuma ga harkar Boko Haram ɗin nan, dama ita ce sana'a mai gwaɓi da kuɗi yake fita. Bankuna ma Maiduguri complain suke yi akan inflow ɗin kuɗi ya ragu. Dubun dubatan mutane suna cin abinci a sana'a, malami kawai ya tashi ya ce wai wani a rufe a jari bola. Akwai malamin da ya taɓa wannan, da muka je muka same shi muka ma bayani, wallahi da bakin sa ya dawo kan mumbari yake ce mana kamata yayi ma a ce an mana kwamishina, ko kuma kowace gwamnati ta yi minista ta jari bola. Wannan kuma gaskiya ne. Kwamishinan a ministan environment, kwanan nan aka yi taro na environment, me ya faɗa? Cewa we deserve remuneration, kamata yayi ma a dinga biyan mu, saboda shara ma da muke kwashewa idan ba mu iya in a ce ba wannan jari bola, wallahi gwamnati bata san ya za ta yi da shara ba. Daga ledar fiya wata zuwa ledojin zuwa roba da kwalaye da sharar da take wannan, wallahi gwamnati ba za ta iya kwashewa ba. Sannan matasan da suke cin abinci a wannan, sannan kamfaninnikan da kake ba abin kawai da ake wannan a zuwa haɗa hannu da mu da al'ummar gari, mutane su iyaye su wa 'ya'yansu tarbiyya, kamar yadda muke ƙoƙarin hana ƙananan yara wannan sana'ar, da kuma malaman makarantar allo da almajirai, saboda matsala ta tattalin arziki da ake fama da ita. Almajirai yanzu ba abinci da yunwa, sun gwammace su je su yi tsince-tsince su kai su siyar su samu abin da za su ci.
To daga nan ne ɓata gari suke samun damar shiga a cikin sana'ar har su dinga aikata waɗannan miyagun laifuka. Amma zancen maganar ka ce wani a rufe wata jari bola, ko kuma ka ji malami ya yi jam'i yana cewa wai gaba ɗaya ɓarayi ne 'yan jari bola, sun ya yi mana kuɗin goro gaba ɗaya. Kuma akasarin malaman nan da suke wannan, mu fa almajiransu ne. Amma ka ji mutum ya ce wai wani ana koya sata. Ya za a yi wanda yake koya sata ya zo ya kafa sikeli da rana a tsaka? Duk tirelolin da muke kullum sai mu tashi tirela sama da 50 a iya nan garin kawai na kayan nan, a ce kayan sata tirela, saboda kawai cokali ya ɓata. Sai ka ji babban mutum ya fito ya ce wai an satan mar cokali ko murfin tukunya ko an sace mar abun wanda. Eh, ba goyon bayan wannan abun muke yi ba, amma abin da ya kamata al'ummar gari su saka ido inda 'yan jari bola nan na cikin lunguna su saka masu ido. Mun fito da dokar cewa yaran nan ma na lunguna, in ma ko mu hana su ko mu taskace su waje ɗaya inda za su dinga yin sana'ar a waje ɗaya, a dinga kula da su. Kuma registration ɗin nan da muke yi, yaro idan ba shi da wannan rijistar da mai unguwa ya saka mashi hannu, in kwamiti ba su yarda da shi ba ma, ba za mu bar shi ba. Sannan duk yaron da bai kai shekara 18 ma ba za mu bar shi wannan sana'a ba. To wannan hoɓasan da muke yi, abin da ya kamata a ce ita ma gwamnati ta zo ta saka mana hannu kenan, mutanen gari da jami'an tsaro, kamar yadda muka nemi haɗin kansu, a zo a haɗu a tsaftace wannan abin. Amma maganar mutane su dinga mana wani kuɗin goro ana nan, wacce sana'a ce babu ɓata gari a ciki? Ka taɓa ji wani ya fito ya ce wani a soke wa'azi? Ba bara gurbi a cikin malamai, ba bara gurbi a cikin jami'an tsaro, so nawa ana koran su? Ka taɓa ji wani ya zo ya ce a soke wannan abun? Ko kuma bara gurbin 'yan kasuwar abinci da suke coge ko su yanke ko su ƙara farashi, wannan ba shi ya jefa ƙasar ma a cikin wannan ba? Har wacce sana'a ce babu bara gurbi a ciki?
A ƙiyasi yanzu a arewacin Najeriya kamar mutane nawa ne ke cin abinci da wannan sana'a?
Ai ba mu da wannan ƙiyasin, sai dai mu kwatanta. A lalace za ka samu mutum miliyan 5. A lalace kowace jiha kawai ka ce mutum 100,000 ne suke cin sana'a, suke cin abinci. Kamar irin jihar Kano, sai dai ka yi magana mutum 500,000 zuwa miliyan, daga direbobi da suke wannan da leburori da masu wannan sikelai. Yanzu da 44 local government ɗin nan ba kun ga taron mu da muka ƙaddamar, in muka ce za mu tara ɗan jari bola, wallahi sai dai stadium ba za ta ɗauke mu ba, banda ma leburori, iya masu sana'a kawai.
Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ina kira ga al'ummar gari a su fito mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da su a mu yaƙi waɗannan ɓata gari, su hana 'ya'yansu kuma su sa ido a unguwanninsu, inda wani ɓata gari da yake wannan sana'a a wajensu su kawo rahotonsa wajenmu, za mu iya hana shi sana'a gaba ɗaya ko kuma mu haɗa shi a wajen hukuma. Kuma ina kira ga malamai da su dinga yin bincike kafin su hau kan mumbari su ce a hana abin da dubun dubata suke cin abinci a kai. Ina ganin babu adalci, ba ma malami ba ko mutumin gari, ka haɗa mutane da a cikinmu da kusan mu muke juya tattalin arzikin ƙasar, da mu muke samarwa da kamfaninnika nan, ka zo ka ce wai a rufe wai sana'ar da mutane dubun dubata suke cin abinci a kai. Wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ya kamata mutanen gari su nemi ilimin sana'a tukuna kafin su dinga irin waɗannan maganganu.